Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 43. Da ta matsa sai ya faɗa mata gaskiyar cewa ba a san takamaiman ina iyayenta suka koma da zama ba. Daga ƙarshe ta ce don Allah ya kai ta. Bayan ya tuntuɓi ubangidansa da zancen, ya ce babu damuwa ai, shi ne mijinta ai. Ranar da suka je, suka ga wayam, tun daga ranar Rahama ta fara nadamar rayuwarta da ta yi a baya. Ta san ba komai ba ne, haƙƙin Hamra ne kawai ke bibiyarta. Ta yi kuka kamar ba gobe, tana roƙon Ubangiji ya yafe mata. Hamidu na gefenta, ya ce ai Allah baya yafe haƙƙin wani Rahama, amma na ji daɗi da kika fahimci gaskiya. Ki ci gaba da addu'ar Allah ya bayyana miki su inna, daga nan ki nemi yafiyar Hamra da kika cutar a baya. Hawayenta ta share ta ce, in Allah ya yarda, idan Hamra bata yafe min ba, na sani ba zan yi kyakkyawan ƙarshe ba, saboda na musguna mata ba iyaka. Sai dai duk ruɗin shaiɗan ne da kuma inna da baffa. Gaskiya sun cutar da rayuwar Hamra fiye da ni. Sun kuma cutar da ni ma ta hanyar saka min mummunar aƙida irin tasu. Allah dai ya yafe min. Nan dai Hamidu ya yi mata ɗan wa'azi a iya saninsa, sannan ya rarrashe ta. Daga nan kuma sai rayuwar ta sauya. Shekara na zagayowa sai ga Rahama da wani ciki. Cikin shekaru 4 yaranta huɗu rus, ga ɗawainiya ga kuma tsadar rayuwa da rashi. Kafin me, idan ka ga Rahama ba lallai ka gane ta ba, ta zama kamar wata tsohuwa. Yaran nan kuwa duk abun ƙyama, saboda yanzu ba ta gyara su ma ake ba, ta abun da za a saka a bakin salati ake yi. Wannan a taƙaice ita ce rayuwar da Rahama ke yi. Dawowa cikin labari. Wani daga cikin magabatan ƙwarai ya ce, idan mutum ya saba tashi da sallar asuba, to duk rintsi zai ke tashi da zarar lokacin yayi, sai dai kuma in ya tashi baccinsa ya ribace shi, ya kasa yin sallar a kan lokaci. Tabbas wanda asuba ba ta wuce shi ya gode wa Allah, don munafukai ba sa iya kiyaye ta. Da asuba Hamra ta tashi, kallon ɗakin da take ciki ta fara tare da mamakin ko ina ne, me kuma take yi a ciki. A hankali ta fara tariyo abin da ya faru da ita a daren jiya. Take ta runtse idanuwanta ta fara buɗe su kan jakarta da ke ajiye kan wani stool. A hankali ta shafa fuskarta zuwa jikinta, sai kuma ta ji kamar mutum a gefenta. Numfashi kawai ta sauke tare da fara ƙoƙarin sauka ƙasa. Bin kowace kusurwa ta yi da kallo. Bayan ta hango ƙofar kai tsaye ta nufe ta, a bayin kuwa ta tsinci kanta, alwala ta yi ta fito tana zazzare idanuwa. Primate ta gani shimfiɗe can kusa da right closet ɗin da ke ɗakin. Hamdala ta yi da ta ga hijabi a kai, sakawa ta yi ta yi sallah. Bayan ta idar ta koma kan bed ɗin ta kwanta da har lokacin bacci take ji. A around 6 a.m. Ra'isa ta farka. Bayi ta faɗa ta yi alwala ta yi sallah. Tana idarwa ta fara tunanin tashin Hamra, ko mai ta tuna sai ta barta. Tana zaune tana haɗa handouts ɗin da za ta fita da su yau. Ammi ta yi sallama tare da shigowa. Da sauri Ra'isa ta miƙe tsaye ta ƙarasa kusa da ita tare da bata side hug. Barka da safiya Ammi, ta furta cikin harshen Larabci. Barka yarinya ta, ya baƙuwarmu, bata tashi ba har yanzu? Eh Ammi, bata tashi ba, ga ta nan tana bacci. Shiru ta yi, can kuma ta ce Ammi, kada a tashe ta, tana buƙatar hutu sosai. Ammi ta ce haka ne, ba dai school za ki fita ba. Idanuwanta ta juya tare da faɗin ai dole na yau na fita, akwai important test da ba na son na yi missing. Ammi ta ce to shi kenan, amma da na so ki zauna tare da ita, ba na so ta farka ta ga babu kowa a kusa da ita. La Ammi, kin ga ta ma tashi. In ta yi breakfast kawai ki zauna da ita. She really needs someone close to her. Ina tsoron ciwon damuwa ya kama ta. Ki ga fa yadda jiya ta yi, ni ta mugun tsoratar da ni. Numfashi Ammi ta sauke ta ce shi kenan. Ki zaɓar mata kayan da za ta saka kafin ɗan uwanki ya kai ku ta zaɓo nata. Mashin, okay. Ra'isa ta faɗa tare da komawa wajen Hamra da jikinta ya mata nauyi. Ammi kuwa ta juya saboda yadda fuskar yarinyar ke tuna mata da ‘yar uwarta Hibbatullah. Ra'isa ta kalli Hamra cike da kulawa ta ce, Ukti, kin tashi? Yaya jikinki? Sakaka ta yi tana bin Ra'isa da kallo kamar ta ga TV, yayin da zuciyarta ta fara haƙaito mata wasu moments na rayuwarta na baya. Anya kuwa dai ba mutuwa ta yi ba, ta haɗu da mom ɗinta? If not mutuwa, Then mom ɗinta bata mutu ba ashe? Lura da yanayin yadda take kallon Ra'isa ya sa ita ma ta ji wani irin yanayi a tattare da ita. Hausawa suka ce ai jini ya fi ruwa. Wannan dalilin ya sa suka shagala da kallon junansu, kowa na tunanin wani abu cikin ransa. Hamra ce ta fara saukar da nata idanuwa, tare da kau da kanta gefe kaɗan, sai kuma ta ɗan saki fuskarta. Murmushi ita ma Ra'isa ta yi, tare da maimaita tambayar da ta yi mata. Kin tashi lafiya? Da kai Hamra ta bata amsa, hakan ya sa Ra'isa langubar da kanta kamar wata baby. Ta ce, ba za ki min magana ba sai da kai? Dariya ta so ta bawa Hamra, sai dai bata dara ba, sai ta fara motsa labbanta kamar za ta yi magana, amma hakan ya gagara. Cike da kulawa Ra'isa ta rankwafo tare da haɗa jikinta da na Hamra, ta ce, "Is okay, kada ki damu, ba sai kin ce komai ba, sorry." Kai ta gyaɗa kamar kurmiya, daga haka ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ki je toilet ki yi alwala, gari ya riga ya yi haske. Shiru ta mata kawai, hakan ya sa Ra'isa ta shiga mamakin baƙuwar. To me yake damunta? Ya kamata by now a ce ta ware ai. Cikin wata dasasshiyar murya Hamra ta ce, na yi sallah. With smile on Ra'isa's face, ta ce, all right, ba ki son zama ke ɗaya ko? Kanta ta yi nodding. Ra'isa ta saki murmushi tare da rungumar ta cike da kulawa. Ta ce, "You are still afraid, abi?" Hamra nodded. "You are okay here, Ukti. Za ki raka ni school yau?" Eh, ta ba ta amsa da sauri. Ok, mu shirya sai mu fita da wuri. Na ki huta kaɗan, bari na fara yin wanka. Bayan Ra'isa ta fito daga wanka ta nuna wa Hamra toilet, daga nan ta fara shiryawa. Fitowar Hamra ya yi daidai da ajiye wasu black expensive set and abaya with veil, handbag da kuma takalmi. Juyawa ta yi suka haɗa ido da Hamra, take suka sakar wa junansu murmushi. Ra'isa ce ta ce, ki shirya, ni na gama, na miki kyau? Ta ƙarasa tare da ɗage mata gira. ‘Yar dariya Hamra ta yi tare da gyaɗa kanta, cike da kunya ta shirya tsaf. Kayan kuwa sun yi suiting nata, kamar don ita aka yi su. Ƙofar da aka ƙwanƙwasa ya sa su duka biyun suka mayar da hankulansu ga ƙofar. Ra'isa ce ta ba da izinin shigowa. Taƙiya ce riƙe da tire wanda abinci ke jere kansa. Ƙarasowa ta yi ta ajiye tare da ficewa. Ra'isa da ke tsaye ta dubi Hamra fuska sake tare da fara buɗe flask ɗin ɗaya bayan ɗaya tare da lumshe idanuwanta. Wanne za ki ci na yi serving ɗinki? Shiru dai Hamra ta kuma yi. Murmusawa Ra'isa ta ƙara yi ta fara serving nata dankalin Turawa da aka soya da ƙwai, ta miƙa gabanta ita ma ta saka. Yau dai a ciki suka yi breakfast abinsu. Suna gamawa Ra'isa ta fita da tire ɗin. Ko da ta dawo ta iske Hamra bakin gado ta ce, mu je ki gaida Ammi sai mu wuce ko? Tare suka jera su biyun kamar wasu ‘'yan uwan juna, bambancin su ɗaya. Ra'isa hutu da kuma wayewa sun game jikinta, amma bayan haka ba su da wani bambanci, sai kuma fatar Hamra da ta fita Ra'isan haske. Ɗakin Ammi suka ƙarasa lokacin ta gama shirya rigima gyal ɗinta. Tana ganin su ta saki fuska tare da furta masha Allah. Nan kuma ta shiga duniyar tunanin yadda yarinyar ke resemble da sistanta when she is at such age. Ganin yadda ta yi shiru ya sa Ra'isa waving hands ɗinta ga fuskar Ammi. ‘Yar zabura ta yi ta ce, ya Allah. Ra'isa ta ce, me ke damun Ammi haka? Your daughter is here to greet you. Tana gama faɗin haka ta kalli Hamra ta mata alama da ido. Kai ƙasa Hamra ta ce, ina kwana? Fuska sake Ammi ta ce, matso kusa yarinya ta, kin tashi lafiya? A suƙure ta ƙarasa jikin Ammi, sai ta ji tamkar tare da mom ɗinta take, musamman yadda bugun zuciyarta ya daidaita lokaci guda. Kallon sha'awa Ra'isa ke bin su da shi with smile over her face, yayin da zuciyarta ke raya mata wata dangantaka tsakaninsu, touch ta tabbatar babu ɗin. Sun kwashi kusan 5 minutes a tare kafin suka saki juna. Ammi ce ta dubi Ra'isa ta ce, ba dai tare za ku fita ba ko? Tare za mu fita. Barinta ita ɗaya is dangerous in respect of her condition. Za mu biya ta wurin yaya ya ganta. Kul Ra'isa. Ammi ta dakatar da ita. Kin san halin yayanku, just in ya dawo ya ganta. Shikenan Ammi, since you insisted. Good. Ammi ta faɗa with smile over her face. Sai kin dawo. Waving hands ɗinta ta yi tare da riƙo hannun Hamra da ke tsaye kanta ƙasa. Here we go. Ta faɗa tare da fara takawa. Ra'isa ce ta tuƙa su har Lasu zuwa department ɗinsu na law. Lokacin da za su shiga test ɗin ma tare suka shiga, sai dai Hamra ba abun da ta rubuta. Bayan sun gama ta yi introducing Hamra ma ƙawayenta as her twin sister. Mamaki sosai suka yi da batun nan, amma yanayin kamannin da suka gani ya sa suka ɗan ji sun gamsu. Kasa sakin jiki Hamra ta yi a cikinsu, saboda ko kaɗan zaren ba kalar yadin ba ne.
Wayewarsu ta sha bamban. Fahimtar hakan da Ra'isa ta yi, ya sa ta yi wa ƙawayenta sallama, daga nan suka wuce. Wuraren shaƙatawa mabambanta suka je, wanda hakan ya rage wa Hamra tulin damuwar da ke ranta. Kafin su koma ta ware har tana jin kamar tare da familinta take. A round 4 a.m. suka koma gida, gaba ɗaya jikinsu a gajiye. A falo su duka suka yada zango. Wata irin miƙa Hamra ta yi wacce ta bawa Ra'isa dariya. Sautin dariyar ta ya sa Ammi fitowa tana binta da kallon mamaki, yayin da zuciyarta ta yi sanyi ganin yanayin Hamra. Ƙarasowa ta yi ita ma ta zauna. "Sai yanzu kuka dawo?" Ra'isa ta amsa da, "Wallahi Ammi, mun ɗan zaga gari ne, yunwa ma nake ji." Kallon da Ammi ta aika mata ya sa ta saka yatsarta a baki tana zazzare idanuwa. "I am sorry, Ammi." "Za ki yi bayani. Daughter, kun dawo kenan?" Ta faɗa tana kallon Hamra. "Hope kin ji daɗin fitar." Kai Hamra ta gyaɗa. Ammi ta tsayar da kallonta ga Hamra tare da faɗin, "Matso kusa da ni, daughter." Ta nuna mata gefenta. Cikin jin kunya Hamra ta miƙe ta dawo gefen Ammi. Ammi ta sa hannunta ta janyo ta zuwa jikinta. The feeling is different. Kowannen su shiru yayi kamar babu su a falon. Tsayuwar mota da suka ji daga waje ya tabbatar musu da dawowar ya Mubin. To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.